Ɗaukewar sha'awa, abin da yake kawo shi da mafita. Abin da ya kamata mutane su gane, gaskiyar magana, shan magani ba shine mafita ba. Abu na farko shine, na farko suka ce sai ka kiyaye abubuwa guda biyar kafin ma kai ga magani. Sai ka zauna da likita kun tattauna. Idan ka tsallake wannan screening abubuwa guda biyar, suka ce to ka huta, baka da matsala. Na farko, cututtuka, akwai cututtukan da suke haifar da haka. Misali, kamar mutumin da yake da hawan jini, yawan shan maganin zai iya kawo masa wannan matsala. Mutumin da yake da ciwon diabetes, shi yasa suka ce kar ka fara shan maganin wancan, ka fara shan na diabetes. Ai da ba haka kake ba, da shugar ta zo da ka samu matsala. To wannan bishiya, shi yasa Professor Abdurrahman, wanda ake ce masa Abu Abdurrahman, yake cewa duk bishiyar da ka ganta tana da tsayi, duk bishiyar da ka ganta ta tafi a tsaye, ya ce fihi fawaid. Duk bishiyar da ka ganta a tsayi, ya ce in ka auna kashi 25 a cikin 50 ta fi tasiri wa ɗa namiji ta fuskan matsalar ɗaukewar sha'awa. Da ya tashi buga misali, sai buga misali da bishiyoyi guda uku. Bishiya ta farko ya ce ita ce wannan bishiyar. Bishiya ta biyu ya ce bishiyar namijin gwanda. Duk namijin da ya samu saiwan namijin gwanda, aka wanke shi da gishiri, aka yi sokin nasa a ruwa, aka jiƙa shi na awa 24, duk matsalar da take damun ka in dai na wannan ɓangaren ne, insha Allah ka samu lafiya, sai dai wata matsala. Amma matsalar shine in baka da hawan jini, baka da diabetes, to sai a duba a gani baka da cutar sanyi. Wannan cutar sanyin mun ɗauke ta ba ciwo ba, amma tana da hatsari. Kun ga na farko tana sa namiji yawan fitsari, kuma prostate yana sa yawan fitsari. Ita ce UTI, urinary tract infection. Tana sa yawan fitsari, fitsarin kuma ya dinga fita da zafi, kuma yana yelo, kuma yana ɗan zarni. Tana sa ciwon baya, tana sa bushewar baki tare da tashin zuciya kamar za ka yi amai. Tana sanya wa ɗa namiji ƙaiƙayin matse-matse tare da ƙaiƙayin dubura. Tana sa wa namiji in ka gama fitsari yanzu kana tashi ka ji za ka sake komawa. Tana sanya wa namiji ɗaukewar sha'awa. Tana sanya wa namiji sur'atul inzal ko sur'atul qadab, saurin kawowa, kuma in ya kawo zaka ga ruwan halittar jikinsa ya kasance kana saduwa da mace yana dawowa ko kuma ya zama bayi da kauri. Kuma tana sa wa namiji ƙaiƙayin ido, tana sa masa ƙaiƙayin jiki, kuma tana sa mutum damuwa da ƙunci. Dan duk lokacin da zai je gida ya tana da wani matsala sai ya samu faduwan gaba. To wannan ita ma kanta cuta ce, in ji Diktor Mahmud Jamil Zainun. To sai aka ce baka da waɗannan cututtuka duka gaba ɗaya, amma babu sha'awar. Sai aka ce to abu uku ake buƙata a tare da kai. Mutane sun kasa gane wani abu. Alƙur'ani Allah ya hikima. Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Wai me yasa ƙabilu na ƙasan nan da ƙabilu na waje waɗanda ba jinsinmu ba, za ka ga mutum ya auri matarsa sama da shekara 50, amma kullum in ka ga mu'amalarsu da soyayyarsu kai ka ce yau suka yi aure. Amma me yasa mu auren bayi lastin sai a zo ana faɗa da juna? Akwai wanda ya gano wannan matsala? Ha? Akwai wanda ya gano matsala? Ha? Saboda auren da ake ba ana yin auren ne na addini ba, ta al'ada ake yi. Auren da kai sai da ka samu wadata ko ka samu wani yanayi sai ka gane bata daga cikin irin kalar matar da kake so. Ko ba ku fahimci wannan matsala akwai ba? Shi yasa Alkur'ani ya ce ku auri irin kalar matar da kuke so. To kai kuma auren ka yi shi ne na al'ada, ba experience. To Allah da ya tashi cikin hikima sai ya ce mene? Mathna. Yanzu ka auri wancan, kaga ba kalar ka bace, amma akwai 'ya'ya, ba za ka yi rabuwa da ita ba, sai ka je ka ƙara. Sai ka ga ita ma kuma kana buƙatan wani, sai ce wa thulatha. Sai ka ga wata ma aka ce wa ruba. To kaga nan in kana so ka yi zumunta, sai ka ajiye biyu a Abuja, ɗaya a ƙauyenku, ɗaya kuma a garin surukan. Ka gama zumunta kenan. Dr. Abdulna'im ya ce matsalar da ake samu game da irin namijin da zai ce yana da matsalar ɗaukewar sha'awa, so da dama wani lokacin damuwa da talauci yana ɗaukewa namiji sha'awa. Sannan na biyu kuma ya ce akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa. Idan ƙwaƙwalwar ya tafi yawo, zuciyar ne yake son zuwa wajen macen, sai dai ka yi ta yin ƙoƙari da kanka ba biyan buƙata.
Amma aka samu kwakwalwar da zuciyar sun haɗu, a kasance lokacin da za a yi an samu auqatul manasib, lokaci na yanayi mai kyau. Na farko, da ka tashi dawa daga ofis zuwa gida ba ɓata maka rai a hanya ba. Na biyu, baka zo ka samu ta yi wani abin da zai ɓata ma rai ko yara ba. Na uku kuma, ka zo ka samu ba za ka yi surutu akan an gama abinci ko ba a gama ba. Na biyar kuma, limamin anguwanku ba zai ja dogon sura ba. Duk yana daga cikin matsala. An gane ko? To suka ce in waɗannan abubuwan suka cika, to lokacin da aka zo kwanciya duk abin da ake buƙata, almuhimmu kuma kar a zo a shiga cikin ɗaki da yunwa. Sai aka ce to wasu irin abinci ne fi? Nan ne suka kai kawo. Abu Marwan al-Andalusi, ittifaƙin da aka ce duk ya fi su hujja. Wani ya ce a shiga da kaza, wani ya ce a shiga da nama, wani ya ce a shiga da juice, wani ya ce a shiga da kaza. Sai Abu Marwan al-Andalusi ya ce to waye zo mana da aure? Aka ce Annabi Muhammad. Ya ce to lokacin da zai shiga cikin ɗakin Ummi na Aisha, da me ya shiga? Aka ce da madara. Ya ce to an ce manzo Allah talaka ne, ba naman ne a gidansa? Ko bai san kaza ba ne? Suka ce to shiga da madara lokacin kwanciya a sha, amma in baka da uric acid ba. Suka ce madara da zuma bayan ba yunwa, suka ce yana da fa'ida sosai da sosai. Amma ita mace, in kana so matarka ta zama mata, ka kula da ita na ɓangarori guda uku. Ka tabbata tana kula da tsaftar jikinta. Na biyu, suka ce ɓata wa mace rai yana sa mata saurin tsufa. Na uku, cikin 'ya'yan itatuwan da suka kawo, suka ce ice guda uku, guda biyu na maza ne, guda ɗaya ne na mata. Aka ce me na farko? Suka ce batik. Duk ɗa namijin da yake yawan shan kankana lokacin kwanciya, Abu Marwan al-Andalus ya ce duk abin da ya shiga gabansa na wannan matsala Allah yana yayi masa, kuma fitsarinsa da kuzarinsa ma da bambanci. Shi yasa ma Turawa suke ce mata natural Viagra. Watermelon seed, ƴaƴan in kana cinsa, suka ce yana da amfani. Na biyu kuma suka ce qishru batik. Wasu likitocin addini kuma suka ce su suna ga amfanin da yake jikin bawon bayan kankana ya fi cikin. Aka ce me dalili? Suka ce ai ko dabba kake bata bawon, he ta fi kaken jiki. Suka ce to tafasa bayan tare da zanjabil yana wanke dukkan wani dattin da yake maran jikin ɗa namiji. Ita kuma mace fa, na ƙarshe suka ce ta samu lafiya ta yi kyau, suka ce shine ka ɗora ta akan apple. Duk mutumin da yake ɗora matarsa akan apple, suka ce ta yi wata 6 aƙalla mafi ƙanƙanta, ko ta ci guda 9 a rana ko guda 6. Wato yayi kaɗan ko? Ha? Ko wasa da ake musu? Ha? Yayi daidai. Ko sa abin da ke faruwa? Wannan maganin da mata suke sha na fitinan nan shine muke so duk mu raba su da shi. Wallahi kuna hira da gani likitoci, in suna gaya muku bala'in da mata suke fadawa akan shan magungunan nan, abin yana da yawa. Kuma in ta je ta sha ta ɗebo cutar sanyin, kai ma baka kuɓuta ba. Saboda haka in har kana so sai ka yi freezing ɗinta akan apple. In ba za ka yi freezing ɗinta akan apple ba kuma, suka ce to ka ɗora ta akan kankana. In ba za ka ɗora ta akan kankana ba kuma, suka ce to ka ɗora ta akan wannan abun wanda ake ce masa almauz, shine ayaba. Amma mafi yawa sun janye akan maganan ayaba, suka ce amfanin ayaba a jikin ɗan adam, suka ce wannan ɓangaren ba a cika sanya shi ba, in ji su Abu Marwan al-Andalusi. Suka ce kaga kankana. Na biyu suka ce kaga mangwaro. Wannan mangwaro, icen mangwaro, suka ce idan ɗa namiji yana cinsa a wuni ko dare kafin ya kwanta, suka ce sakamakon da yake samu ya fi kowanne. Amma conclusion na ƙarshe da likitocin suka haɗu a kai, suka ce duk maganin da namiji zai sha, abin da yake